Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina maulana wa nabiyina Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci da muke ciki na watan azumin Ramadana. Tare da fatan Allah Ubangiji ya samu dama da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan azumi na Ramadana na wannan shekara ta 2023, shekarar 2023 da muke ciki. Amin. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wata mai albarka. A ci gaba da kawo muku tafsiran karatun Alƙur'ani mai girma na shehinan malamanmu da muke ci gaba da kawo muku. A wannan lokaci insha Allah za mu kawo muku ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga babban shehin malaminmu, limamin na Chief Imam na Najeriya, wato Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari daga National Mosque Abuja, wanda wannan shine zai zama na zama na takwas insha Allahu. Tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu saurari wannan karatu kuma ya ba mu ikon bin abin da malam ya koyar da mu. Amin don isar annabi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da shehin malami a ji wannan tafsiri daga wannan tasha tamu ta Tazkiya TV. A yi sauraro lafiya.
المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 8 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya daidai da 30 ga watan March shekara ta 2023 miladiyya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun a tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a cikin suratul Ma'ida a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 19, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير Faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, lallai manzanmu ya zo maku a lokaci da aka sami fatara, wato aka ɗan ɗauki lokaci ba a aiko manzo ba, saboda kada ku ce ai mu ahlul fatra ne, ko mu manzo bai zo mana ba, saboda haka mu ma mun shiga cikin hukuncin ahlul fatra. To faqad ja'akum bashirun wa nadhir, wato mai albishir da gargaɗi bai zo mana ba, to mai albishir da gargaɗi gashi ya zo maku. Kuma Allah subhanahu wataala mai iko ne akan komai, mai iko ne a zamani ɗaya ya aiko manzanni da yawa, mai iko ne kuma akan a ɗauki lokaci mai tsawo ba a aiko manzanni ba. Kamar yadda muka sani, tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an sami shekaru masu yawa, a shekara wajen 500 da ɗan kaɗan ko kusan 500. To wannan shine ala fatratin minar rusul. Malamai suka ce a wannan tsakanin ba wanda aka aiko manzo in ba waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin su a cikin suratu Yasin ba. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati iz ja'aha al-mursalun ko iz arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun, zuwa ƙarshe. A banda waɗannan waɗanda aka aiko su zuwa ashabul qarya, to ba aiko wani manzo tsakanin Annabi Isa da Annabi ba sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda muka sani, dama manzanni suna da aiki. Aikin manzanni shine albishir da gargaɗi. Albishir da gargaɗi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake faɗi Alqur'ani ko kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu zuwa ƙarshe. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fa hada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi idhni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Aikin manzanni albishir ne da gargaɗi, wato yin albishir ga wanda ya bi da yin nazara da tsoratarwa da aƙibar rashin biyayya ɗin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kamar yadda muka sani, dama dai duka wani abu da bawa zai yi, to zai yi saboda yana fatan wani abu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala na rahma, ko yana yi don fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da shi daga wani abu wanda ake ƙi na azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma saboda rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ta kara da komai. Duk inda Allah subhanahu wa ta'ala zai ambaci gargaɗi da azaba, sai kaga an ambatar da, an ƙaddamar da rahama ɗin, an ƙaddamar da albishir ɗin, an ƙaddamar da albishir ɗin. Ko da za ka sami wasu wurare ɗaiɗaiku inda aka ƙaddamar da gargaɗi ɗin, to amma da dalili. Kamar misali suratul Arafi, inna ma'ana nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Nadhir wa bashir. Nan wajen ana magana ne da kafirai, cewan ni ba wani abu ba ne gare ku sai mai gargaɗi gare ku. To da yake da su ake magana dama, amma duk da haka sai da aka kawo kuma mai albishir ɗin. Duk da ana magana da su ne, ana gaya masu cewa shi mai gargaɗi ne gare su, su waɗannan kafiran da ake magana da su. Amma saboda rahamar Allah dai sai da aka ƙara shigo da albishir ɗin, aka ce wa bashirun liqaumin yu'minun. Haka can suratu Yunus, akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim qala al kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Kaga an anzirin nasa wa bashirin ladina amanu, a nan kai gargaɗi ga mutane saboda ana maganan kafiran ne, akwai waƙafi bayan nan. Wa bashirin ladina amanu anna qad lahum qadama sidqin inda rabbihim, kaga sai aka tsawaita magana a cikin bushara din da makamantan wannan, saboda dai Allah subhanahu wataala kullum rahamarsa tana abin fifitawa, tana abin ƙaddamarwa. Malamai suka ce daga cikin abin da ya fi kwantarwa mu'minai da hankali, albishirin Allah subhanahu wata'ala lokacin da zai albishir da rahama da azaba, na ibadi inni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Da zai jingina gafara da rahama, sai ya jingina kai tsaye zuwa gare shi subhanahu wataala. Ka baiwa bayina albishir, labari, ka faɗa masu ni ne mai gafara mai rahama, amma azaba na azaba mai raɗaɗi ne. Bai ce wa anal mu'adhibu ba, sai ya ce anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Sai ya jingina wancan sifan zuwa ga watan azaba mai raɗaɗi zuwa ga sifan da aka jingina ta da idafa, amma shi wajen sifan da kansa subhanahu wataala sai ya kira kansa mai gafara mai rahama. To wannan kuma shine wato fatan mu'mini. Amma ko da yaushe mu'mini abin da ake fata ya kasance a ciki shine ya zama tsakanin tsoro da fata, tsakanin tsoro da fata, watan shine bainal khawfi war raja'i. Kada ya zama a raja ya rinjaya har ba khawf na Allah subhanahu wataala. Ko da yake akwai bayi wanda suke suna makamin soyayya, wannan kuma wani abu ne na wani mukami wanda saboda ƙarfin soyayyansu da Allah subhanahu wataala har ba su neman komai idan ba Allah ba subhanahu wataala. Sun sha'afa har daga rahamar da azaba. Shine irin waɗanda Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin suratul Kahfi ko wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, yuriduna wajhahu. Ba abin da suke nema sai Allah subhanahu wataala. Anan ana nufin suna neman Allah, Allah suke nema subhanahu wataala, wato su manufansu kawai kenan. To haka dai a makami ne Allah subhanahu wataala yana aje bayi a inda ya so. Wasu Allah subhanahu wataala yana sa su a makamin khawf, kuma da khawf da raja din duka abu ɗaya ne a hakika, domin abu ne wanda suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kila ma tsananin soyayyan Allah da tsananin shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da wasu suka zo gidan shi suna tambayan ya ibadansa, aka ba su labari, sai suka ga kaman yayi kaɗan, suka je kowa ya ce ga abin da zai yi da sauransu. Da ya kira su, me ya gaya masu? Sai ya ce mafi sanin ku da Allah kuma mafi tsoronsa. Kaga ashe gwargwadon sanin Allah gwargwadon tsoronsa. Ni ne mafi sanin ku da Allah kuma mafi tsoronsa. Amma duk da haka ina aure, ina kwanciya, ina tashi, ina azumi, ina sha, duk da na fi ku duka. Haka kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, kaga shi ma lokacin da ya zo wajen maganan istikhlaf na Sayyidina Umar da abin da ya faru, yake gaya masu abillahi tukhawwifuni, saboda shi ne mafi tsoron su da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka dai gwargwadon yadda bawa yake cikin kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon yadda yake cikin ƙara watan girmama janabin Allah da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka babu ta'arudi, babu tanaqud a cikin ainihin ma'anan bushara da nazara, dukansu suna tafiya, dukansu ma'anansu ɗaya ne ga mu'mini idan ya zama kafafunsa sun sami tabbata a cikin qadamu sidqin. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to a gaya masu dan kada su ce mai bushara bai zo masu ba, to ga mai bushara nan da gargaɗi ya zo masu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wa qala Musa liqaumi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya faɗa wa mutanensa, ya ce, ku tuna ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala gare ku, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya annabawa a cikinku, Sannan ya sa ku kuka zama masu mulki, mulukan. Sannan Allah ya ba ku abin da bai ba kowa ba cikin talikai. A nan wajen mun dai yi bayani a baya akan ma'anan uskuru ni'matallahi, kuma a nan ma ma'anan ya ƙara bayyana. Kaga ni'ima ɗaya ya ambata, uskuru ni'matallahi alaikum, amma kuma watan ni'ima ya ambata ni'matan mufrada, amma kuma da ya tashi ƙirga ni'imomin sai ya faɗi ni'imomi uku. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadun min al'alamin, amma bai kira su ni'amallahi ba, sai ya kira su ni'matallahi, saboda dalilin da muka kaddamar a baya. Kuma waɗannan ni'imomi guda uku suna da matsanancin wahala su haɗu cikin al'umma ɗaya ko mutum ɗaya. Domin mafi girman ni'imomi a janibin zamantakewa shine ni'iman addini, da ni'iman mulki, da ni'iman arziki. Ko? Mafi girman ɗaukaka su ne ɗaukaka na addini, da na mulki sarauta, da na arziki. To sai Allah subhanahu wataala yake faɗa mana cewa ya haɗa masu duka waɗannan uku. Iz ja'ala fikum anbiya'a, ni'imar addini, wa ja'alakum mulukan, yasa ku sarakuna, wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamina, na arziki. Allah subhanahu wataala, ko da yake malamai sun yi maganganu, mun sani ja'ala fikum anbiya'a, malamai suka ce kusan dukkan manzanni, musamman waɗanda Allah subhanahu wataala ya ambata, da akwai hadisi ma da ya zo yake cewa dukkan manzanni daga Banu Isra'ila suke banda 10. Dukkan manzanni daga Banu Isra'il ne banda manzanni 10. A Sayyidina Nuh alaihi salam, Sayyidina Hud, Sayyidina Lut, Sayyidina Shu'aib, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ismail, Sayyidina Ishaq, Sayyidina Isa, saboda Sayyidina Isa alaihi salam ta dangin mahaifiya ne za a ce yana cikin Banu Isra'ila. Amma afwan, sai Sayyidina Yaqub shi baban Banu Isra'ila din, sannan Sayyidina Isa alaihi salam, sannan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Domin shi Yaqub baba ne nasu, saboda haka baya cikin su ko shi baban su ne, shine Isra'il din. To amma duka sauran manzanni waɗanda aka ambata Alƙur'ani dukansu daga cikin Banu Isra'il ne. Hadisi ma ya ce duk gaba ɗaya manzanni. Kuma wannan zai ta wata fuska alama ce ta taurin kai. Wato mutane ne masu yawan jayayya, masu yawan lijaja, masu yawan gardama, kila yasa ake yawan aiko masu manzanni. Ta wata fuska kuma alama ce ta zaɓi. Allah subhanahu wataala ya zaɓi al'umma don ya yawaita masu alkhairi a cikinsu. Saboda ko ta wata fuska dai alama ce na cewa su ɗin Allah subhanahu wataala ya zaɓe su. Wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku kuka zama masu mulki. Malamai sun yi ta maganganu akan mulukan ɗin nan. Da yawa daga ciki suka ce ba ana nufin mulki na sarauta, sai dai yana nufin kamar irin abin da muka ambata a baya, cewa idan kabila kaza tana mulki, sai wanda suke masu wannan kabilan su riƙa cewa mu muke mulki. Kamar mu a Zaria, a Zazzau kai, zaka ji ana cewa bare bari ke mulki, bare bare. So duk babbar bare yana jin cewa su ne masu mulki, su ne sarakuna, ko su ne sarakuna, ko Katsinawa ke mulki, so Katsinawa za su ji cewa su ne sarakuna. To haka watan wanda suke daga wannan tsatso din, to su ma a irin wannan waje alakun mulukan. Wasu suka ce a'a, mulukan ai dama kala kala ne. Abin da ake nufi da mulukan, watan wanda suka fi mallakan abubuwa, wanda ita kuma har yanzu za ka sami Banu Isra'ila sun fi kowa, Yahudawa sun fi kowa yawan mallakan abubuwa. Don haka kamar da yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi, man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya.
Duk mutumin da ya wayi gari yana cikin aminci cikin jama'ansa, yana cikin aminci, baya hannun mafarautan mutane, baya asibiti, baya daji ya kasa shiga gida saboda rashin kwanciyar hankali da rashin zaman lafiya, baya kurkuku a kulle, yana cikin jama'ansa, yana cikin aminci, yana cikin ƴan uwansa, yana kai kawo, kuma yana da lafiya, kuma yana da abincin ranan, abin da zai ci a wannan ranan. To kai ka ce an mallaka masa duniya gaba ɗaya ne, ba abin da ya rage na ni'ima na duniya wanda ba a bashi ba. Da saboda haka kaga irin wannan mutum ana za a kira shi maliku idan ya zama ya mallaki waɗannan, yana cikin aminci, yana cikin lafiya, kuma yana da abin da zai ci, kuma yana da mahallinsa, yana mallakan mahallinsa, wato yana mallakan iyalin gidansa. To malik ne. Malamai suka ce shi ma mulukan zai iya nufin wannan, wato ana nufin an sanya ku sarakuna saboda kasancewanku kuna mallakan gidajenku. Wasu suka ce a'a, ai abin da ake nufi mulukan saboda su Yahudawa a duk cikin al'umma su kaɗai ne ba su insijami da mutane, su kaɗai ne duk inda ka je a duniya za ka sami unguwansu daban, suna nan a unguwansu daban, duk a ko'ina suna nan a rarrabe a duniya. Kamar yadda dai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qatta'nahum asbatan umama ko qatta'nahum umama. To wannan yayyankawan da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, to sai suka zama suna nan al'ummu duk inda suka je suna unguwansu daban a ko'ina, suna nan a faɗin duniya, amma ko'ina suna nan a ɗan unguwa, a ƴar unguwarsu. To kuma unguwan za ka samu akwai wani shugaba a cikinsu, suna haka sun fi kowa yawan masu shugabanci kenan idan aka ɗauka ta wannan fuska. Wannan mu'jizan Alƙur'ani ne wanda wato wani malamin mu, malamin malamanmu kuma ya yi, subhanallah, ya yi bayani na ilimi mai zurfi ƙwarai a cikin wannan matsalan, yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya qatta'a banu Isra'il umaman. Ko ga nan a cikin suratul Isra'i yana wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila uskunul arda fa idza jaa wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila uskunul arda. Wannan ba karamar mu'jizar Alqur'ani ba ne nan wajen ba, wanda yake wato sai wanda Allah ya buɗe basiransa sai ne ya gane, ko kuma wanda malamai suka yi masa bayani. Domin duk muna karantawa uskunul arda, amma wa ya taɓa tsayawa ya mai da hankali me ake nufi da uskunul arda? Domin ai kowa a ƙasa yake rayuwa. To sai Allah subhanahu wataala ya zo ya ce bayan nan, bayan an watsa banu Isra'ila sun ƙi yin abin da aka nema su yi na shiga garin da ayoyin da za mu karanta yanzu. Ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka ma damu fiha wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تعص على القوم الفاسقين. Wannan innaha muharramatun alaihim ɗin nan, innaha muharramatun alaihim, dan in ka lura akwai wakafi, dan haka malamai yanda suke fassara shi fassara daban-daban ne. To muharramatun alaihim yatihuna fil ardi, sai Allah ya ce wa kunna min ba'dihi li bani isra'ila uskunul arda, uskunul arda. To me uskunul arda yake nufi? Watan ku watsu a bayan ƙasa, ku watsu a bayan ƙasa, ba za ku zauna waje ɗaya, ku zo ku taru a waje ɗaya ba, sai ku watsu. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan alkawari na ƙarshe din ya zo wanda Allah ya ba mu labari a farkon suratu al-Isra din, wa qadayna ila bani Isra'il fil kitabi tusna fil ardi marratayn wal ta'lunna uluwan kabira.
Fa idza jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin fajasu khilal ad-diyari wa kana wa'dan maf'ula thumma radadna lakum al-karrata alayhim wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha fa idza jaa wa'du al-akhirati. Ko can ji'na bikum lafifa nan liyasu'u wujuhakum wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin wal yutabbiru ma alaw tatbira. To waɗannan dai duka Allah subhanahu wataala yake ba mu labari ya Allah zai watsa lamarin Yahudawa su zama sun wawwatsu a bayan ƙasa, shine uskunul arda din. Waɗancan suna can, waɗancan suna can. Dan in dai ba haka ba mutum ba za a ce mishi sakanal arda ba. Ko menene ma'anar sakanal arda? Saboda bai da gari, kowa za a ce udkhulu Misra, uskun Alqahira, uskun Zaria, ko ba mu fahimta ba, uskun Abuja, ka zauna a Abuja, ka zauna a Makka. A to ai dole mutum ya fifita garin sa akramakallah. Ko ka zauna a Abuja, ka zauna a Makka, ka zauna ko, amma sai su aka ce uskunul arda. Kowa a ka'ida in za a ce ya zauna, za a gaya mashi garin da zai zauna, ko ka zauna gari kaza. To amma su saboda ba su da gari tun a lokacin Allah ya tunda an ce su shiga sun ki shiga, to shikenan uskunul arda, ku je ku zauna a ƙasa. Saboda haka sai suka zama Allah ya rubuta masu watsuwa cikin ƙasa. Wato babban malami Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi yayi tahlilin wannan waqa'i din na Banu Isra'il, tahlil daqiq da almajiran ilimi ya kamata su karanta bayanan da yayi akai. Da haka Annabi Musa alaihi salam ya ce masu Allah subhanahu wataala ya sanya annabawa a cikin su, ya sanya ku kuma sarakuna. To sarakuna da wannan ma'anar na uskunul arda, kuna nan wa qatta'nahum min ba'di dhalika amana asbatan umaman. Saboda haka kuna nan kun zama al'ummu daban-daban. Ko a'a a masu mallaka, kun mallaki abubuwan da kuka mallaka na iyalinku da sauransu da makamantan wannan. Wasu suka ce a'a, mulukan wato masu riko da abin da suka samu. Zaka gansu su duk da a hakika idan mutum ya zama haka shi aka mallaka ba shi ya mallaka ba. To amma su suna da wata ɗabi'a ta san mallakan abubuwa kuma ba tare da, wato ba dole kowa da kowa ba, amma galibinsu ba tare da kuma san bayar da ko ganin abin da suka mallakan a tare da su ba. Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin. Allah subhanahu wataala ya baku daga arziki da ilimi da dukkan ni'imomi abin da bai ba kowa daga cikin talikai ba, wanda yake kuma wannan bayyananne ne. A mun sani Allah subhanahu wataala abubuwan da ya baiwa Banu Isra'ila, abubuwan da ya baiwa Yahudawa, har yanzu zaka samu baiwa mabambanta cikin ilimi, cikin arziki, cikin komai. Allah subhanahu wataala ya yalwata masu. Allahu a'lam.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Ya qaumi idkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Ya ku ɗan uwana ko ya ƙaumi na jama'a na, udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku shiga wannan ƙasar a bar ƙaddasawa, a bar girmamawa, a bar tsarkakewa, wacce Allah subhanahu wata'ala ya rubuta muku ku shiga. Kada ku juya da baya, sai ku taɓe. A nan wajen Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda muka sani, bayan Allah ya tsirar da su, kamar yadda muka faɗi a baya, daga Fir'auna da mu'jiza. To kuma Allah subhanahu wataala da inda ya tsara masu su rayu. Saboda haka sai aka ce to nan kuma tunda kun ga mu'jiza ƙarara yanzu yanzu, ko amma da yake a lokacin da wanda yake biyo su a baya Saboda haka kila ba kowannensu ne ma ya shiga da imani da Allah kaɗai ba. Akwai wanda sun shiga da ƙarfin imani, akwai wanda sun shiga don kai in ba mu ma shiga ruwan nan ba, na bayan nan ya same mu zai halaka mu. Saboda gara ba mu shiga ruwan alabashi ko ma da a cikin ruwan ne za su halaka su halaka. Ina fatan mun fahimta. To Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya barin mutane babu jarabawa. Babu ya barin mutane babu jarabawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Saboda haka da aka fito sai aka ce to yanzu ba mai bin ku a baya, to ku shiga nan. Wanda aka ce su shiga ruwa fa, ruwa teku, aka dara aka ce su ratsa suka ratsa. Wai kuma su ne suka zo bakin gari mai ƙofa, aka ce ku shiga, suka ƙi shiga gari. Don mene? Domin a tsame masu imani daga cikinsu. Wane ne cikinsu ya ratsa wannan ruwan don Allah? Wane ne ya ratsa don tsoron Fir'auna? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya rubuta masu. Amma kuma ka san yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Allah ya rubuta masu nan ne garinsu. Lallai garin cikin inda yanzu Palestine take ko Sham, cikin ƙasan Sham ne. An ce kamar yadda muka ce, an ce Ariha, an ce Iliya, an dai maganganu, amma dai wato dai a inda Palestine take yanzu, inda suka dawo suka ce dole sai sun zauna a nan wajen saboda Ardul Mi'ad ne, Allah ya masa alƙawari nan ne garin su. To amma dama Allah ya faɗa fa idza ja'a wa'dul akhirati ji'na bikum lafifa. Saboda haka alaman wa'dul akhiratin yayi ne. So ba wani abin da zai canza alƙawarin Allah subhanahu wataala. Sai aka ce su shiga, suka ce a su ba za su shiga ba. Su wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, kada ku ki shiga. To amma tunda a wakilansu kamar yadda makaranta a baya, wala kad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtum salata wa ataytum zakata wa amantum bi rusuli wa azartum wa aqradtum Allaha qardan hasana la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafara ba'da dhalika faqad minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Sai suka ce ai su an gaya musu mutanen garin nan katti ne, ƙarfafa ne, don haka in suka shiga ba za su iya faɗa da su ba. Aka ce musu ba yaƙi za ku yi ba, ana son ku yi imtisalin umarnin Allah ne, ku shigan kawai, ragowan kuma na Allah ne subhanahu wataala. Wala tartaddu ala adbarikum, kada ku juya da baya, fatanqalibu khasirin, sai ya zama kun juya kuna masu taɓewa. Na qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Sai suka ce ya Musa, a cikin garin nan akwai mutane jabbarai, wato masu ƙarfi da tsanani, su ne Amalika. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu kuma ba za mu shiga ba sai sun fita. Fa in yakhruju minha, idan suka fito to fa inna dakhilun, a za mu shiga. Wato kamar yadda muka sani dai kisan Amalika, wato mutanen garin da abin da muka kaddamar a baya.
Dan haka da aka je aka gansu aka dawo, sai suka ce su ba za su iya shiga wannan garin mutanen nan na ciki ba, su ba za su iya zama tare da su ba. Kaga al'adansu ne na zama unguwanninsu daban-daban ɗin da sauransu. Mu ba za mu shiga ba hatta ya khruju minha, sai dai in za a san yadda za a yi a sa su su fito, su su fita. To idan suka fita, mu sai mu shiga, mu zauna mu kaɗai a ciki, yadda yanzu suke wa Larabawa ko? Ba za su zauna ba sai sun kori Larabawa daga garuruwansu, sannan su shiga su zauna. A nan akwai wata ƙa'ida da malamai Larabci suke ce mafhumul ghaya. A tun da lokacin da suka ce lan nadkhulaha hatta yakhruju min, ba za mu shiga ba har sai sun fita. To ai an sami ma'anan abin da ke baya, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ko tunda sun ce ba za mu shiga ba har sai sun fita, sun zo da mafhumul ghaya. So ma'ana da sun fita za mu shiga, an fahimta da mafhumi. To amma babu laifi, a ya nuna cewa ashe za a iya kawo mantuki bayan mafhumi dan ta'kidin wannan mafhumi ne. Amma in ba haka ba, nassin an riga an fahimci ma'anan tun daga lokacin da suka ce ba za mu shiga ba sai sun fita. To amma dan ta'kidi akka da za su shiga din idan sun fita, suka ce to fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Qala rajulani.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب وإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Mutane biyu waɗanda suke jin tsoro wanda Allah ya yi wa ni'ima, sai suka ce ku shiga, idan kuka shiga za ku yi galaba, kuma ku dogara ga Allah in dai kun yi imani da Allah. An ce waɗannan mutane biyun su ne Yusha'u da Kalu. Ko da yake ba ya da wani muhimmanci sanin sunan wanda Alƙur'ani bai ambaci sunansa ba. Yana daga cikin ƙauyanci a addini, mutumin da bai gama fahimtar farillan alola ba, ya koma yana binciken sunayen mutanen da sanin sunansu ba zai ƙara mashi komai a cikin addininsa ba. Ina yawan faɗin wani kacici kacici da wasu ke yawan yaɗawa, kuma wanda waɗannan mutanen masu yaɗa wannan kila ba su gama fahimtar farillan alola da taimama ba, amma kullum tambayan su wace ce matar da ɗanta annabi, babanta annabi, menene nata annabi, menene nata annabi, ni ban ma san abubuwan da suke jerawa ba. To mene amfanin sanin wannan din? Sai me in ka sani? In ka santa sai mene? Sai ta gyara maka ba'adi ko qabli a sallah? Yana cikin abubuwan da ɗan adam Allah subhanahu wataala, inda Allah na son mutum ya san waɗannan abubuwan. Ka duba Fir'auna, abinda Fir'auna yake nufi wa kawai sarki. Sarki. Duk Alƙur'ani an dinga ba da kissan Fir'auna, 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 amma ba inda Allah subhanahu wataala ya ce maka wane ne sunan shi Fir'aunan Annabi Musa. Domin baka bukatan sani, abinda kake buƙata darussan da ke cikin kissan Fir'auna da Musa. To haka nan ma Allah subhanahu wataala galiban in banda wajen da ya zama dole sai an ambaci sunan saboda wani ma'ana, kamar ka ji Allah ya ce Isa ibn Maryama, Isa ibn Maryama, saboda a tabbatar da danganansa da mahaifiyansa, a kora da'awan cewan a abin da ake jingina mata. Ko can a cikin a Suratul Ahzab, Zaid ibn Haritha, Allah ya ga mana falan ma qada Zaidun minha wataran zawwajnaka falan ma qada Zaidun, saboda tabbatar da ana magana ne akan lamarin shi Zaid ibn Haritha, Allah ya kara masa yarda. Amma in ba haka ba, Allah subhanahu wataala baya ambatan sunaye sai abin da sunan da akwai bukatan ambatansa a wannan wajen. Da haka anan dai Allah subhanahu wataala ya ce mana wasu mutane guda biyu, to mu ɗauka a wasu mutane guda biyu wanda suke tsoron Allah subhanahu wataala, suke tsoron aƙiban saɓawa Allah subhanahu wataala, suke tsoron abin da zai faru ga wanda ya bijirewa umarnin Allah subhanahu wataala, kuma suka fahimci menene nasara daga wajen Allah, yaya nasara daga wajen Allah yake zuwa. Nasara daga wajen Allah yana zuwa ne daga biyayya ga umarnin Allah subhanahu wataala. Nasara tare da manzannin Allah yana zuwa ne daga biyayya ga umarnin Allah. Don haka suna da yaƙini yanda aka ce su shiga ruwa, suka shiga suka ratsa lafiya, to haka nan ma za su shiga tun da umarnin Allah ne ta hanyar manzan Allah, to za su shiga shi ma wannan garin su ratsa lafiya, su zauna a cikin garin lafiya ba su ratsa ba. Suna ga suka ce masu udkhulul bab, abin da ake nema kawai ku shiga wannan ƙofa. Da kun shiga kun sami almifta, kun sami mabudin, kun sami watan lamari zai buɗe muku. Da kun shiga Allah zai shigar da tsoron ku a zuciyan waɗannan mutanen, shikenan za ku yi galaba a kansu. Domin ita galaba, kamar yadda muke ta faɗa, da ƙarfin imani ba da ƙarfin a gaɓoɓi ba. Ƙarfin imani ne yake sa a yi galaba, ba ƙarfin a ina yawan ba da kisan Sayyidina Abubakar ko lokacin da Khalid ibn Walid ya aiko mashi yana neman madad na sojoji 1000, sai ya aika mutum ɗaya. Ana neman mutum 1000 sai ya aika ɗaya, amma tare da wasiƙa ya ce to su musulmai ba a nasara a kansu saboda yawa ko karanci, ana nasara a kansu ne saboda raunin imani. Idan imaninsu tare da Allah ya ƙarfi, ba za a yi nasara a kansu ba. Idan saboda inna jundana lahumul ghalibun, Allah ya riga yi wannan alƙawarin. To amma idan mutum ya zama koma baya, wato ma'ana ya tashi a sifofin da ake nema na jindullahi din, to ba mamaki aka yi nasara akan shi in ya koma yaƙi dan shi nashi masalih din, ko dan atma din shi, ko koma yaƙi saboda ya nuna yana da ƙarfi, ko ya koma yaƙi saboda zalunci, ko da ko zalunci akan waɗanda ba musulmi bane, ko kowane dai dalili da zai sa a koma a yaƙi da su ba dan ɗaukaka walakin man qatala li takuna kalimatullahi al-ulya ɗin nan ba. To shikenan Allah subhanahu wataala zai bar shi da dabararsa. Dan haka suka ce masu ku shiga ƙofar nan, kuna shiga fa wallahi za ku yi nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kuma ku dogara ga Allah. In dai ga Allah subhanahu wata'ala kun yi imani da shi, to ku dogara ga Allah cewa tun da ya ce ku shiga za ku yi nasara, ku shigan za ku yi nasara. Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce ya Musa, ba za mu taɓa shiga ba har abada, matukan suna ciki. Idan kana so, ka je da kai da Ubangijin naka ku yi yaƙin, mu muna nan a zaune, ba za mu shiga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato, a nan kaman sun warware imani gaba ɗaya.
Sun tashi a masu imani. Domin kaman suna ganin cewa okay, ai Allah kaman izgilanci ga janabin Allah subhanahu wataala. A wato a kana so mu shiga cikin wannan garin mu je mu kai kanmu cikin halaka, to kai da Allah naka da ka yadda da shi da ya sa ka kake cewa ya aiko ka zuwa gare mu, to ku je ku yaƙi, mu muna nan. Tunda kayi ba ka ce yayi alƙawarin taimako ba, ka ce yayi alƙawarin zai taimaka, to shikenan ya taimake ka. Wal iyadu billah. Inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Ba za mu taɓa shiga ba matukan suna cikin wannan garin. Ka je kai da ubangijin naka ku yi yaƙin, ku yaƙe su, in kun yi nasara a cikin su a kansu sai mu zo mu inna hahuna qa'idun, mu muna nan muna zaune muna jiran ku ku gama yaƙi ku biyu. Annabi Musa ya ce qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Annabi Musa alaihi salam ya ce ya Allah, to gani dai ni ban mallaki kowa ba sai kaina sai ɗan uwana. Wasu malamai suka ce ɗan uwansa a nan ana nufin Harun, wasu suka ce a'a ana nufin Yusha'u saboda Harun ya rasu kafin wannan lokacin. A ka shiga tsakaninmu da fasikai ya Allah. A wato Annabi Musa a nan yana nufin mun sani dai yanda ya ta fama da su tun a wajen kissan Samir. To a nan ma sai da aka zo za a shiga gari da umarnin Allah subhanahu wataala suka ce su ba za su shiga ba, bayan duk mu'jizozin da aka nuna musu, wanda duk rayuwansu an ya kare. Annabi Musa alaihi salam yana cikin nuna musu mu'jizozi ne na gajiyarwa wanda ya tilasta su imani da Allah subhanahu wataala. Amma duk da haka suka zo nan suka ce a to su ba za su shiga ba. So a nan ya ce to ya Allah, ba ni da kowa fa sai ni da ɗan uwana, saboda haka yanzu ya isa haka. Qala fa innaha muharramatun alayhi.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi fala ta'sa 'alal qawmil fasiqin. Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan, an haramta musu garin, za su shiga ɗimuwa na shekara 40. Kada wannan ya sa maka wani jin wani abu a zuciyanka na damuwa saboda fasikai, me zaka ji damuwa a kansu? Saboda haka suna wajen, malamai suka ce waje ne wanda bai wuce kaman a ce mile 6 ba. Amma a cikin wannan mile 6n suka yi ta ɗimuwa suna neman hanya, sai sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun yi tafiya, sun gaji, sun kwanta, bacci ya ɗauke su. In suka tashi sai su gansu a inda suka fara tafiya. Haka suka yi ta yi. Wasu kuma suka ce a'a, abinda ayar take nufi, qala fa innaha muharramatun alaihim waqafi ne. To tunda Musa ya ce su shiga, wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum ya qaumi udkhulul arda al-muqaddasata, ba qala Musa ba. Suka ki shiga, to shikenan Allah ya haramta musu. Tunda Allah ya rubuta musu su shiga, sun ki shiga, to shikenan ta zama haramtacciya a gare su.
Wannan wajen. Saboda haka yanzu in suka zo suka ce za su shiga ba da wancan umarnin na farko na Allah ba ne. Ina fatan mun fahimta. Za su shiga ne da san ransu, amma ba da umarnin da Allah ya yi na udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Saboda haka innaha muharramatun alaihim. Kuma daga cikin punishment na ƙin bijirewa umarnin Allah a wannan yanayin, to za su shiga wannan ɗimuwan na shekara 40. Duk da girman matsayin Annabi Musa alaihi salam, manzan Allah, zaɓaɓɓen Allah, da ɗan uwan nashi shi ma annabin Allah, manzan Allah, wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan, idan shi ɗin ake nufi. Amma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su tare cikin wannan ɗimuwan, har da girman matsayinsu, saboda girman laifin da Banu Isra'ila suka yi, har manzan sallallahu alaihi salam sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ciki. Kuma sannan shi Annabi Musa alaihi salam kafin ma shekara 40 din su kare, Allah ya karɓi rayuwansa. Saboda su sun gama cikin shekara 40 dukkansu ba wanda ya rayu bayan shekara 40 din balle ya shiga al'ardal muqaddasa din. Saboda haka in ma da wanda zai shiga ko da shigan kansa, to sai dai ƴaƴansu, sai dai zuri'ansu, amma ba su ba. Fala ta'sa alal qaumil fasiqin. Za mu hakura haka nan insha Allah don gobe mu tashi daga watlu alaihim naba ibn adama. Za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan ya ce mace za ta iya kallon hoton namiji ajnabi idan ya rasu? Wani irin tambaya ne wannan? Afa amyawa ne antuma? Ai shi haramcin a cikin ita kanta ne kar ta kalla din. Akramakallah. Wannan ya ce jiya akramakumullah ba wajen ku ba kenan. Maulana. Wannan ya ce jiya liman ya ce hadisi ya inganta a masallacin Juma'a da ke da fila a ciki bai halatta a yi tsawo haɗe da fila ba. To, babban karatu. To, ai fila na masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko masallatai ko masallacin mu ma na Zaria mutum ya je ai zai ga filayen da yake ko ba ma wai masallacin zamanin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Filoli ne wanda suke kaman ɗakuna ne. Ko? Fila ɗin kaman ɗaki ne shi kanshi a zaman kansa. Da haka in mutum ya shiga ko mutane suka shiga kaman sun inqita'i daga masallaci ne gaba ɗaya. Ba fila ne irin wannan na zamani wanda zaka samu wani makila kaurin shi kaɗan ya fi kaurin kafan mutum ba ko makamancin wannan. Filoli ne wanda kowannensu kaman wasu ɗakuna ne. In mutum yana son ya ga kwatankwacin su dai ya je garinmu. Ya je ya ga masallacin Juma'an Zaria. Zai ga filoli makamancin wannan. A Kano dai na san babu a Kano. Sai dai idan sarkin maginan Zazzau ya je yayi. To a irin waɗannan filolin ne hadisi yake magana ko, saboda idan mutum ya shiga cikin wannan zai zama kamar ya fita daga cikin sahu baya tare da masallata. Amma filoli wannan wanda duk na gabanka da gefenka da ko ina kana ganin shi, kawai ratsawan fila ne ya ratsa a cikin sahu, ai wannan ba irin filan da ake magana ba kenan. Wannan ya ce shi ɗalibi ne yana karatu a Indiya kuma su suna sabawa da ganin Nigeria. Zai amfani da ganin Nigeria ne ko nasu can? Haba aka kalla. Tunda kana Indiya kuma ai shikenan ganin su shine ganin ka. Wani yana cewa ya ji malamai suna cewa yin sallan tarawih ya fi kyau a yi a gida, wasu kuma sun saba da haka. To idan ka tabbatar Za ka iya yi da kyau, ka cika tsayuwanta, ka cika ibadanta, ka yi ta, ba za ka sami kasala ba. Idan za ka yi a gida, to yi a gida ya fi, yi kai kaɗai ya fi. In ka tabbatar ba za ka sami kasala ba, ba za ka kasa ba, bacci ba zai ɗauke ka ba, kila za ka yi ma ka kwatanta irin yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Kullum muna faɗi ko tarawihin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awa 8. Idan ka san za ka iya ka tsaya tsayuwa mai tsawo, kowace raka'a yana kimanin minti 50 sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kowace raka'a ɗaya. Don za ka iya ko ka kamanta wannan, to ba laifi ka yi a gida shi yafi. Amma in ba haka ba, dan karfafi juna, to yi a masallaci din shine mafi cancanta idan ka san ba za ka zai iya haifar maka da kasala ko kasa ko makamancin wannan. Amma ina son mu ɗauki wannan ka'idar, ka'ida ce wanda kusan mutsarida, duk wata sallah in ba nawafil na asbab ba, in dai sunna ce, to yin ta a ɗaki ya fi yin ta a masallaci. Watan yin ta munfaridan, ba wai sallah ba, afwan, na ce sallah, duk wata ibada ta nafila ta sunna, in ba wanda suna da asbab ba, kamar rakatayil masjid, kaga wannan tahiyatul masjid, kaga wannan nafila sunna ce ta masallaci. To in dai ba irin wannan ba, to yin shi a asirce yafi yin sa a bayyane. Wannan ka'idan ka ɗauke ta kawai, illa dai za su iya zama wasu wurare kankani. Duk kuma ibada ta farilla ita kuma bayyana ta yafi ɓoye ta. Kamar zakka, ana son bayyana zakka, yanzu ko mutane suna ɓoyewa. Ina da wata magana da nake so na yi akan matsalan zakka ɗin nan, da na ambaci zakka yanzu na tuna. Wato zamani Allah subhanahu wataala yana son bayarwa ma mu kyautata bayarwa. Yanda ake zakka galiban alada yayi, amma yana maida zukatan wasu matattu. Ramadan yana komawa ga wasu kaman wata munasaba ta bara, ta yawo, aje gidan Alhaji wane, aje wajen wane, aje wajen wane, aje wajen liman wane ma ba Alhaji wane kadai ba, da sauransu. A karɓi na wane, an san ran da yake bayarwa, aje a karɓa. To ina ganin masu ba da zakka, idan ba za su iya, ba su da zakat commission a garinsu, ba su da, to ya kamata su yi ƙoƙari, musamman wanda suke bayar da abu mai ɗan yawa, su tsara bayarwa ta yanda mutanen da za a ba ɗin nan ana fatan in an ba su ya masu amfani fiye da ya raba su da wannan ɗabi'an ta tasawul ɗin. Muna buƙatan haka. Wato abin da ya kawo min wannan tunanin ɗazu, wata ƙungiya ta naƙasassu guragu kenan, sun zo sun same ni da takarda da buƙata da sauransu. To cikin fira sai na gane da a ce ana kallon irin waɗannan, tun daga suna da ƙungiya, su fitar da mutane a cikinsu, a ware mutum 50, 100, a ba su jari, su waɗannan ƙungiyar su riƙa kula da yanda waɗanda aka ba jarin su su zaɓo wanda za a ba, kuma su su zama su suke kula da yaya suke sarrafa wannan abin da aka ba su. Kila har baɗi in za a ƙara ba su sai sun zo da report da duk details na waɗanda aka ba, ya suka yi da shi, ya suke, ina suke yanzu, sannan kuma sai a kawo list ɗin waɗanda za a ba baɗi. Kila aka shekara 5 ba za a sami gurgun da yake miƙa hannu a titi yana cewa a bashi sadaka ba. Kowannen su zai zama yana da ɗan abin. Duk da na san matsalan mutanenmu, wato mabukatan namu matsalan su tana da yawa, na ɗan san wani abu a ciki, ni ma ba zan san duka ba. To amma duk da haka dai ina ganin yawan kamanta waɗancan da suna da ƙungiyoyi sun tsara kansu da sauran makamantan haka, to ina ganin za a riƙa bi ta hanyar ƙungiyoyinsu, ana taimakon su, tsararren taimako, to zai rage insha Allahu wannan mai da bara sana'a da mutuwan zukata da abubuwan da suke faruwa. Maimakon zakkan ya zama dalili na fitar da mutane daga wani yanayi, sai ya riƙa zama dalili na ƙara mutuwan zuciyansu. Sun zama kawai ba abin da suka iya sai su karɓa su cinye, gobe kuma su je su karɓi na wane, jibi su je su karɓi na wane. Ba tani ya ɗan wannan abin da muka samu za mu iya juya shi, za mu iya sarrafa shi, aƙalla ya ɗan yi mana amfani ko yaya ba.
To maganar dai tana da tsawo, amma dai na san da yawa an fi ni sanin yadda za a iya aiwatar da wannan. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Wannan ya ce ya je neman aikin gwamnati ne, duk ya cika sharuɗa, amma da ya je sai ya haɗu da wani abokinsa, shine yake gabatar da jarabawa, yake ba da maki. Saboda kawai yana ganin sai ya ɗauke shi ba tare da yin masa jarabawa ba. Yaya akwai ha'inci? Kamar misali, ya halaccin wannan aiki? Aiki ya halatta mana, aiki ya halatta tunda ka ce ka cika sharuɗa, ko da ka je sai ya baka aiki, ba laifinka ba ne, kuma ka cika sharuɗa kai, to sai ka ce a baka san aiki, ai sai ka karɓi aiki, Allah ubangiji ya albarka. Kuma sannan akwai alfarma fa a rayuwa. Da bai cika sharuɗa ba ne, da wani abu daban ne, amma tunda duk ya cika sharuɗa, to ba laifi. Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Ina ganin ba wani abu a cikin wannan. Allah ya taimake mu. Wannan yana neman abin yi ne da zai iya yin aure. Allah ya baka, Allah ya rufa asiri, ya yalwata arziki. Amma an yi da Allah kar a yi saurin ƙarawa. In an yi ɗaya sai a yi haƙuri haka nan kuma har sai an yi ƙarfi sosai in za a ƙara. Ya ce zai iya kiran kafirai Kirista kafirai. Eh to Allah ya kira su, amma ba yana nufin ka kira mutane da sunan da suka fi so saboda zaman lafiya. In ba su son sunan ba sai ka kira su ba. Ma'ana hukuncin su daban, sunan su daban, hukuncin su na'am. Jiya mun karanta laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, qalu inna al-masiha Isa ibn Maryam rasul, wa qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Saboda haka kafirai ne dan kafirci, amma dai ba yana nufin a riƙa kiransu da wannan sunan ba. Ka kira su da sunansu, ahlul kitabi, Kirista, Yahudu. Alabashi kuma in an zo maganan karatu, maganan hukunci, wannan kuma matsala ce daban. Na wannan yana godiya ne akan sauti ya gyaru. Mutum ne yana da janaba, ya manta ya shiga bayi ya yi alola, sai bayan ya yi sahur sai ya tuna azumi. Ko da yake ba abin dariya ba ne gaskiya. Domin akwai sahabin ma da ya saba da gaba ɗayan ɗaukacin sahabbai a cikin wannan matsalan. Saboda haka ba mamaki sai na Abu Huraira ya saba da sahabbai a cikin wannan matsalan. To ala kulli halin azumin sa yana nan, azumin sa yana nan. Amma janaba, to janaba ba cikin dare ne yayi shi ba, shikenan sai ya sallar sa ce dai zai yi wanka yayi sallah, amma azumin sa yana nan. Allah ya taimake mu. Wannan yana tambaya, jiya mun ce akwai duniyoyi marasu iyaka, watan taurari marasu iyaka. Akwai wata duniyar da aka halicci bil adama banda wannan? A'a, babu. A iyakan sanin mu. Amma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah shine mafi sanin abin da yake halitta. Amma iyakan sanin mu babu. Da akwai kuma da yana cikin abin da nassi zai ba da labari. Mutum ne ya rasa raka'a ɗaya ko biyu a sallan isha'i, in ya tashi zai rama. Wai, a ɓoye zai rama ko a bayyane? Wannan tambayan dai ba a daina ta. Wato hadisi ya ce a idza thuwiba bis salati fala tatuha wa antum tas'aun wa tuha wa alaykumus sakina fama adraktum fasallu wama fatakum. Wani riwaya ya ce faqdu, wani riwaya ya ce fa'atimmu. To dalilin haka wasu suka tafi akan cewa ai fa'atimmu ne kawai, saboda haka zaka karanta Fatiha ne kawai in ka tashi a asirce, saboda taj'alu akhiratal imami ulaka, saboda haka kawai sai ka karanta Fatiha. Malaman Malikiya suka ce a'a, ai ma fatakum aka ce za ku cika, Tunda ma fatakum ne, to ai ma fatakum Fatiha da sura ne, saboda haka Fatiha da sura zaka rama tunda shi ya wuce. Ko da fa a timmu aka ce, ai ma fatakum aka ce za ku cika din, balle kuma ga riwayan faqdu ya ƙara fayyace abin da zaka yi din. Saboda haka zaka karanta Fatiha da sura, wato abin da ka rasa dai shi misali sallar magriba ce, sai mutum ya sami raka'a ɗaya, to kaga ya rasa, zai yi a wato zai tashi ya karanta Fatiha da sura, ya zauna ya tahiya, ya tashi ya karanta Fatiha da sura a mazhaban Malikiya. To shin Fatiha da suran nan na farko da zaka karanta a bayyane ne ko a asirce? Wannan a bayyane ne kaulan wahidan. To na biyu bayan tahiya kuma shi ma a bayyane za a karanta ko a asirce? To nan ne malamai suka yi saɓani. Sai ce a za a yi mura'atin wajen ne, saboda haka za a karanta Fatiha da sura amma a asirce a malaman Malikiya fa. Wasu kuma suka ce a ai Fatiha da sura tunda abin da aka rasa ma fata kun faqdu ne a bayyana aka rasa, to a bayyanan za a karanta. So matsalan saɓani ne wannan, wallahu a'lam. Mutum ne ya yi sallan, ya bar sallan azahar da la'asar da magriba, ikon Allah, yana mene? Amma an kira sallan isha'i ya yi ta cikin jam'i, sai daga baya ya zo ya rama su, ita ma sai ya rama ta, ko? Tunda ya rama su ita ma sai ya ƙara rama ta. Yana tambaya akan jin tafsiri, mutum yana jin karatu dai kawai kenan yana makewayi. A bai dace ba, bai dace ba. Idan mutum yana makewayi, ba a son, kamar yadda ba zai yi magana da wanda yake waje ba, to haka ba zai saurari karatu ko wani abu daga waje ba. Abin da ya kamata ya mai da hankali abin da yake yi. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda Nana Aisha ta ce kana yazkurullah ala kulli ahyanihi ɗin nan, malamai suka ce abin da yasa in ya fito makewayi yake cewa gufranaka, saboda wannan ɗan lokacin da yayi ne la yazkurullah bi lisani subhanahu wataala sallallahu alaihi wa sallam. To wannan dalilin ne in ya fito yake cewa gufrana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda hin ne wanda ba na zikiri ba. To zikirin ji kuma da na faɗa duka abu ɗaya ne. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, an saurari karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban shehin malaminmu, Chief Imam na ƙasar Najeriya gaba ɗaya, a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, wanda wannan shine karatunmu na zama na takwas, 8 ga watan Ramadana, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mai amfani da mai aiki da abin da malam ya koyar da mu. Allah kuma ya sada mu da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wata na Ramadana mai albarka. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi gaba ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.